On the news tonight, the Sokoto State government lays the foundation stone of an onion storage facility, one of its kind in the country, and moves to ensure onion production in the state. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko sponsors more indigent children to study various science courses at Huda University, Zamfara State. As the Waziri of Sokoto, Prof. Sambo Wali Junaidu, clocks 8 years on the throne, more encomiums shower on his leadership. It is a lovely evening and thank you for joining us tonight. Today is Monday, the 8th of December 2025, which is equivalent to 19 of Jumada Akhir, 1447 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. My name is Rahma Haruna Birniwa. The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, said
We have on several occasions
will soon complete the Kware and Lugu irrigation schemes to guarantee all year-round farming in the state. He gave the assurance during the groundbreaking ceremony of laying the foundation stone at the Onion Cold Store facility in Sokoto. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has more.
Governor Ahmad Aliyu says the state government had already awarded a contract for the resuscitation of Lugu Dam and 40% mobilization was given to the contracting firm handling the project.
As you are all aware, in 2003 and 2004, we have on several occasions distributed brand of fertilizer and other agrochemicals free of charge to our farmers in the state.
He further maintained that the proposed onions cold storage facility, which was the first of its kind in the country, was in view of the fact that Sokoto is the number one onions producer in Nigeria. Aliyu noted that the facility will ease access to financing, minimize post-harvest loss, improve revenue generation, and create job opportunities. He therefore advised farmers to utilize it when completed, adding that the state government will assist them in that regard. In their separate remarks, the Executive Director of Investment, Federal Ministry of Finance and Cooperatives, Dr. Femi Ogunshede, and the National President of the Onions Producers and Marketers Association, Aliyu Maitasamu Isa, said the provision of the storage facility is part of an effort to improve the country's onions value chain.
We must continue to invest in quality seed system, irrigation, extension services, packaging using mesh bag, mechanization, and access to finance. When these elements come together, Nigeria will not only feed itself with onion, Nigeria will feed the continent of Africa.
They also commended the state government for its support in making Sokoto State Africa's onion hub. The occasion had in attendance the APC leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, the representative of the Sultan of Sokoto and Magajin Rafi, Alhaji Rilwanu Bello, Minister of Labour and Employment Muhammad Maigari Dingyadi, Speaker, Sokoto State House Assembly Tukur Bala Bodinga, Deputy Speaker Kabiru Ibrahim Kwari, Secretary to the State Government Muhammadu Bello Sifawa, Chief of Staff, State Executive Council members, among others. Earlier, the delegation from the Federal Ministry of Finance and Cooperatives and the leadership of the onions marketers paid a courtesy call on Governor Ahmad Aliyu at the Government House in Sokoto. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
In a major boost to educational development in Sokoto State, the Progressive Congress and former governor of Sokoto State, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, has awarded full scholarships to 29 indigent students for studies at Huda University, Gusau, in Zamfara State. The gesture, with its Phase 8, was unveiled during an official flag-off ceremony and is part of Senator Wamakko's long-standing commitment to human capital development. The senator has over the years Sponsored thousands of students in various tertiary institutions within Nigeria and abroad. Our correspondent, Jamilu Musa Maishanu, will tell us more.
Senator Wamakko, while addressing the beneficiaries, urged them to justify confidence reposed in them. He emphasized the importance of discipline, focus, and good character, which he described as the foundation of meaningful success. He reminded the students that they carry collective identity of Sokoto State and must uphold the value of respect, integrity, and community spirit wherever they go. Speaking at the event, Permanent Secretary of the Ministry of Environment, Mustapha Alkali, highlighted the scope and impact of the scholarship scheme. He explained that the program goes beyond the payment of tuition fees, as it also covers essential academic needs, ensuring that the beneficiaries focus on solely on their studies until graduation. He noted that the initiative has transformed the life of many youths across the state and continued to serve as a platform for expanding educational access.
We should be looking at courses that goes with the current trend of the world challenges. The marketable ones, courses that when you graduate from those courses, you don't have to wait for white collar jobs.
In an interview with the Executive Secretary of the Arabic and Islamic Education Board, Ahmad Baba Altine, said Senator Wamakko's latest intervention has once again reinforced his reputation as a dedicated supporter of education and youth empowerment in Sokoto State. On behalf of the beneficiaries, a student representative, Abdulsalam, expressed deep appreciation for the senator's gesture, describing the initiative as a life-changing opportunity that will open doors to academic and professional advancement. The ceremony reached its peak with the official presentation of scholarship offer letters to the students, marking the formal commencement of their academic journey under the sponsorship of Senator Wamakko. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Meanwhile, the Wazirin Sokoto, Professor Sambo Wali Junaidu, has been described as a cornerstone in the administration of the affairs of the Sokoto Caliphate. This was made known at the event to mark the 8th anniversary of the Wazirin Sokoto, Professor Sambo Wali Junaidu, and Dan Galadiman Waziri, Dr. Ahmad Bello Gidadawa. Bashar Sodangi attended the event for Alu TV News.
Speaking at the event, the governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, congratulated Professor Sambo Wali Junaidu for achieving this remarkable achievement. Represented by the State Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Ibrahim Dade Adari, Governor Ahmed Aliyu clarified that the Sokoto State Government acknowledged the contributions of the celebrant and pledged continued collaboration with him to achieve meaningful results. The present administration have made significant transformations in the education, religious and agricultural sector, as stated by the commissioner. Governor Aliyu therefore wished the celebrant more wisdom and compassion to continue serving the humanity. Also speaking, the Sultan of Sokoto, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, represented by the Sarkin Sudan of Wurno, Alhaji Kabiru Chigari Al-Hassan, celebrated Professor Sambo Wali Junaid for attaining this important day. Also speaking, Sarkin Kabin Jiga Alhaji Muhammadu Arzika Bawa presented the biography of Professor Sambo Wali Junaidu, highlighted his professionalism as an academic. In his goodwill message, the Sarkin Kabin Argungu Alhaji Muhammad Sama'ila Mera, represented by Professor Attahiru Muhammad Argungu, emphasized the contributions of Professor Sambo Wali Junaidu in promoting religious activities in Sokoto and other parts of the country. In his paper presentation, Professor Mukhtar Umar Bunza of Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, explained and highlighted the critical role of Waziri through the duties in the Sokoto Caliphate. In his vote of thanks, the Waziri of Sokoto, Professor Sambo Wali Junaidu, expressed gratitude to Allah the Almighty for witnessing the remarkable event. Other speakers are Professor Sadiya Umar, represented by Hajiya Fatima Bello Gumi, and Dr. Sadiya Sambo Gidadawa. The event had in the attendance the representative of Emir of Gwandu Alhaji Ilyasu Bashar, State Commissioner of Youth and Sport Development Engineer Mustapha Muhammad Kofar Marke, politicians, government officials, traditional rulers, as well as Islamic scholars. Bashar Sodangi reporting for Alu TV News.
Well, if you are just joining us, don't forget you are watching Alu TV Live News.
Transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. Now, the governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko are among the personalities who attended the 3-day special prayer for the late Mailaton Gumbi, Alhaji Muhammad Mailato, who passed away last week. The event took place at the Gumbi town of Wamakko local government area of the state. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has the report.
The traditional 3-day prayer is usually marked the end of mourning period, which is observed by Muslim faithful. Until his death, Alhaji Muhammadu Mailatun Gumbi is the district head of Wajake in Wamakko local government area of the state. Aged 80, the deceased died at an Abuja private hospital after a brief illness, leaving behind a legacy of leadership and service. Governor Ahmad Aliyu Sokoto, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Speaker, Sokoto State House Assembly Tukur Bala Bodinga, Secretary to the State Government Muhammadu Bello Sifawa, and members of national and state assemblies, as well as members of the State Executive Council, traditional rulers, politicians, ulamas, and community members were among the personalities who attended the special prayer of the late monarch. Alhaji Muhammadu Mailatun Gumbi is remembered not only as a community leader, but also as former federal lawmaker who served Sokoto local government during the Second Republic in 1983. He left behind three wives and 22 children. Five ulamas offered the special prayer under the Sarkin Malaman Sokoto, Malam Yahya Muhammad Boyi, and Chief Imam of Sultan Muhammad Bello Juma'at Mosque, Imam Alami Muhammad Akwara. Others are Senior Special Assistant Domestic Affairs Faruku Labbo, Sheikh Yahuza Shehu Tambol, and Malam Bello Jibdawa.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
May Allah forgive him and have mercy on all the departed souls. And now the Sokoto State government has been commended for the continued support it provides to residents' communities across the state. Special Advisor to the state governor, residents' communities, Mariam Suleiman Dimas, stated this during the distribution of Christmas packages for Christian women provided by the Special Assistant to the state governor, Honorable Kunle Bello Ogundehin. Amin Al Hussein Amanawa has more.
The gesture reflects the administration's commitment to promoting inclusiveness, unity, and the welfare of all groups living in Sokoto State. Speaking, Special Advisor to the state governor on resident communities, Mariam Suleiman Dimas, applauded the state government for prioritizing the needs of diverse communities, noting such initiatives strengthen social cohesion and reinforce the state tradition and peaceful coexistence.
Excellency has been doing so much for the resident community. Right from the time of our father, Baba Alu, he has been doing so much for the resident community.
Kunle Bello Ogundehin, the special assistant to the governor, explained that the Christmas package initiative was designed to support Christian women as they prepare for the festive season.
See what the governor is doing. May Almighty Allah continue to bless him.
Chairman of Sokoto South Local Government, Yau Muhammad Danda, represented by Vice Chairman of the local government, Farouk Garba Soka, noted that the gesture aligned with the governor's vision of promoting unity and ensuring that all residents feel inclusive in the state programs. Other speakers at the event, including the member representing Sokoto South 1, Mustapha Abdullahi Das, Executive Secretary Osmeda Hajiya Binta Usman, among others, revealed that Governor Ahmad Aliyu remains committed to implementing programs that uplift communities and enhance their quality life. Beneficiaries of the Christmas package expressed gratitude to the governor and his aide for the support, noting that the assistance has brought relief and joy to many households as they prepare for festive period. Aminu Al Hussein Amanawa reporting for For Alu TV News.
Well done, Aminu. And that is all of the news for today. But before we go, here are the main points. Again, we told you earlier that Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has sponsored more indigent children to study various science courses at Huda University, Zamfara State. You also heard Sokoto State Governor Ahmad Aliyu has laid the foundation stone of an onion storage facility, one of its kind in the country, and moves to ensure onion production in the state. And lastly, the Waziri of Sokoto, Prof. Sambo Wali Junaidu, clocks 8 years on the throne. More encomium showered on his leadership. And that wraps up the news for today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the rest of the team, I am once again Rahma Haruna Birna, and as always, thanks for letting us be a part of your day. Good night.
A wani mataki na bunƙasa noman albasa da ma sarrafa ta a jihar Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto ta aza tubalin samar da ma'ajiyar albasa irinsu na farko a faɗin ƙasar nan. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya ƙara ɗaukar nauyin wasu 'yan asalin jihar nan domin karantar kwasa-kwasan sha'anin kimiyya a Jami'ar Huda da ke a jihar Zamfara. Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ya cika shekaru 8 bisa karagar mulki, abinda ke ƙara wato inda ake ƙara fitowa da irin kyakkyawan shugabancin da ya aiwatar. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 8 ga watan Disambar 2025, daidai da 19 ga watan Jumada Ahir shekarar Musulunci ta 1447 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gwamnan jihar nan ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya bayyana cewa ba da jimawa ba gwamnatinsa za ta kammala aikin samar da wato madatsar ruwan nan na Kware da kuma Lugu domin bunƙasa sha'anin noma a wato na rani a jihar Sokoto. Gwamnan ya dai bayar da tabbacin hakan ne lokacin bikin aza harsashin samar da ma'ajiyar albasa irinsa na farko a faɗin ƙasar nan da aka yi a nan Sokoto. Wakilinmu na fadar gwamnatin jihar Nasiru Abubakar Kere na ɗauke da cigaban wannan rahoton.
Gwamna Ahmad Aliyu ya ce tuni da gwamnatinsa ta ba da kwangilar farfaɗo da madatsar ruwan ta Lugu, kuma tuni aka biya kashi 40 cikin 100 na kuɗin kwangilar ga kamfanin da ke gudanar da aikin. Ya bayyana cewa wannan rumbun ajiya na zamani Wanda shine irin sa na farko da aka taɓa kafawa a ƙasar nan. An zaɓi jihar ne akan yadda a take zaman jiha ta farko wurin noman albasa a faɗin Najeriya. Aliyu haka ma ya bayyana cewa wannan rumbun ajiyar zai sauƙaƙa wurin samarwa manoma kuɗin aiwatar da aikinsu, rage yawan hasarar da ake samu bayan girbe amfanin gona, da kuma inganta samar da kuɗin shiga da ma samar da ayyukan yi ga jama'a. Don haka ya shawarci manoman da su yi amfani da wannan damar, tare da alkawarin cewa gwamnatin jiha za ta taimaka musu wurin aiwatar da wannan aiki. A jawabansu daban-daban, shugaban sashen zuba jari na ma'aikatar kuɗi ta tarayya, Dr. Femi Ogunshede, da kuma shugaban ƙungiyar manoma da masu sana'ar albasa ta ƙasa, Alhaji Aliyu Mai Samu Isa, suka ce samar da wannan rumbun ajiya wani ɓangare ne na ƙarfafa sana'ar albasa a ƙasar nan. Haka zalika sun yaba gwamnatin jiha akan goyon baya da haɗin kan da take baiwa wurin Sokoto ta amsa sunanta a zaman babbar cibiyar samar da albasa ta nahiyar Afirka. Bikin ya sami halartar jigon APC na jihar nan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi, kana magajin rafin Sokoto Alhaji Rilwanu Bello, ministan ƙwadago da samar da ayyuka Muhammadu Mai Gari Dingyadi, kakakin majalisar dokoki Tukur Bala Bodinga da mataimakinsa Kabiru Ibrahim Kwari, sakataren gwamnatin jiha Muhammadu Bello Sifawa da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Aminu Haliru Dukku, mambobin majalisar zartaswa ta jiha da dai sauransu. Tun farko ayarin jami'an ma'aikatar kuɗi ta tarayya da kuma shugabannin ƙungiyar albasa ta ƙasa sun kai ziyarar ban girma ga Gwamna Ahmad Aliyu a fadar gwamnati da ke nan Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To nan kuma wani mataki na bunƙasa ɓangaren ilimin jihar ta Sokoto. Jagoran jam'iyyar APC kana tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya ɗauki nauyin karatun 'yan asalin jihar nan mutum 29 domin karatun kwasa-kwasai daban-daban a Jami'ar Huda da ke Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara. Wannan dai kusan shine karo na takwas da aka kaddamar da shirin, kuma na daga cikin ƙoƙarin wato Sanata Wamakko musamman na bunƙasa rayuwar al'umma. Shekaru da dama dai Sanata Wamakko ya shafe yana ɗaukar nauyin dubun dubatar ɗalibai domin yin karatu na kwasa-kwasai a ciki da wajen ƙasar nan. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu na kan layi da cigaban rahoton.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, yayin da yake jawabi ga waɗanda suka amfana da tallafin karatun, ya ja hankalinsu da su sanya kula ga abin da suka je nema. Ya jaddada muhimmancin ladabi, natsuwa da kyakkyawan halaye, waɗanda ya bayyana a matsayin ginshiƙin nasara. Ya tunatar da ɗaliban cewa suna ɗauke da martabar jihar Sokoto, don haka ya zama wajibi su riƙe darajar girmamawa, gaskiya da haɗin kai duk inda suka tsinci kansu.
Muna fata a tsaya a yi karatu yadda ya kamata. Wanda Adam Allah kada shi ɓoye shi faɗa makaranta ga abin da fahimta, kila wani ka je ka gaza ba da hinda baka canza amma cin tasawuri ba sai an shekara guda ka ce baka iya kaza ba. Sannan kuma abin da baka tambaya ka tambayi malami, malama ilmi yanzu sauƙi gare, akwai abubuwa da yawa na taimaka ilmi yanzu saɓanin inda aka da gaskiya.
Da yake magana a wajen taron, babban sakataren ma'aikatar muhalli Mustapha Alkali ya yi bayani kan faɗi da kuma tasirin tsarin tallafin karatun, ya kuma bayyana cewa shirin ya zarce biyan kuɗin makaranta kawai, ya haɗa da dukkanin muhimman buƙatun karatu don tabbatar da cewa ɗaliban da suka amfana za su mai da hankali kacokan kan karatunsu har zuwa lokacin kammalawa. Ya ƙara da cewa wannan shirin ya canza rayuwar matasa da dama a faɗin jihar, kuma har yanzu yana taka rawa wajen faɗaɗa damar samun ilimi.
'Yan siyasa su duba su yi kwaikwayo da irin wannan aiki alheri da mai girma sanata. Kuma wannan aiki ne wanda sauran jihohin Najeriya suna can suna yin ire-ire ne wanda tuni sun yi nisa. Mu nan yankin mu Allah ya ba mu mai girma Sarki Yamma, shi kaɗai muka samu da ke irin wannan hoɓɓasa na tafi.
A tattaunawa da sakataren hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci, Ahmad Baba Altine, ya bayyana wannan sabon tallafin na Sanata Wamakko da zai ƙara tabbatar da irin jajircewarsa wajen tallafawa ilimi da ci gaban matasa a jihar Sokoto. A madadin ɗaliban da suka amfana, wani wakilin su mai suna Abdulsalam ya nuna matuƙar godiya kan wannan alherin na sanatan, inda ya bayyana shirin a matsayin wata damar sauya rayuwa wadda za ta buɗe hanyoyi na ci gaban ilimi da aiki. Abin ƙayatarwa a taron shine miƙa takardun ba da tallafin karatu ga ɗaliban, wanda hakan ya nuna cewa za su fara tafiyar su ta ilimi a ƙarƙashin wannan tallafin na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To nan kuma Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ne aka bayyana a ɗaya daga cikin jigajigan da ke taimakawa wajen tafiyar da haɗi da ɗan Galadiman Waziri Dr. Ahmad Bello Gidadawa. Bashar Sodangi ya halarci taron, ga kuma abin da ya kalato mana.
Yayin jawabinsa a wurin taron, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya taya Farfesa Sambo Wali Junaidu bisa ga samun wannan gagarumar nasarar. Lokacin da yake samun wakilci daga kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu, Alhaji Ibrahim Daɗe Adare, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewar gwamnatin jihar Sokoto tana godiya ga irin gudunmuwar da yake bayarwa, inda ya yi alkawarin cewar gwamnati za ta ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da shi domin samun kyakkyawan sakamako. Kwamishinan ya ƙara da cewar gwamnatin jihar Sokoto mai ci a yanzu ta yi gagarumin sauyi a fannonin ilimi, harkokin addini da kuma fannin noma a faɗin jihar nan. Gwamna Ahmad Aliyu daga bisani ya roki Allah da ya ƙara wa Farfesa Sambo Wali Junaidu hikima da kuma tausayi wurin ci gaba da hidimtawa al'umma. Shi ma lokacin da yake jawabi, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda ya samu wakilci daga Sarkin Sudan na Wurno Alhaji Kabiru Cigari Alhassan, ya taya Farfesa Sambo Wali Junaidu ganin wannan ranar. Shi ma nasa jawabin, Sarkin Kabin Jega Alhaji Muhammadu Arzika Bawa ya karanto tarihin Farfesa Sambo Wali Junaidu, inda ya tsokaci dangane da kwarewarsa a matsayin malamin ilimi. A nasa jawabin fatan alkhairi, Sarkin Kabin Argungu Alhaji Muhammad Sama'ila Mera, wanda ya samu wakilci daga Farfesa Attahiru Muhammad Argungu, ya jaddada irin gudunmuwar da Farfesa Sambo Wali Junaidu ke bayarwa wurin ɗabbakar da harkokin addinin Musulunci a jihar Sokoto da sauran sassan ƙasar nan. A lokacin da yake gabatar da makalarsa, Farfesa Muktar Umar Bunza na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto ya yi bayani tare da zayyano wasu daga cikin ayyukan da ofishin waziri ke gudanarwa a masarautar Sokoto. Shi ma a jawabinsa na godiya, Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ya bayyana jin daɗinsa ga Allah Subhanahu wata'ala da nuna masa wannan ranar. Sauran waɗanda suka maganta a wurin taron sun haɗa da Farfesa Sadiya Umar, wacce ta samu wakilci daga Hajiya Fatima Bello Gumi, da Dr. Sadiya Sambo Gidadawa. Taron da ya samu halartar wakilin Sarkin Gwandu Alhaji Ilyasu Bashar, kwamishinan matasa da cigaban wasanni na jihar Injiniya Mustapha Muhammad Kofar Marke, 'yan siyasa, jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya, haɗi da malaman addini. Bashar Sodangi, labarun Alu TV.
To madalla, mu ma muna taya wazirin murnar cika shekaru 8 bisa karagar mulki, da fatar Allah ya taya riƙo. To masu kallo, kada ku sha'afa rahoton ku ne daga gidan talabijin na Alu TV a Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a YouTube muna Alu TV, sai Facebook Alu TV News, kazalika da sauran kafofin. Za mu iya sauke manhaja idan kuka rubuta Alu TV domin kallon labarai da rahotanni a kowane lokaci a kuma duk inda kuke. Gwamnan jiha Dr. Ahmad Aliyu da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na daga cikin muhimman mutane da suka halarci addu'ar uku ta marigayi Mai Laton Gumbi Alhaji Muhammadu Mai Lato, wanda ya riga mu gidan gaskiya a makon da ya gabata. An dai gudanar da addu'o'in na musamman domin neman gafara ga mamacin a gidansa ko kuma a Gumbi da ke ƙaramar mulkin Wamakko. Wakilinmu na fadar gwamnatin jiha Nasiru Abubakar Kiri na ɗauke da cigaban rahoton.
Addu'o'in musamman na wuni na uku an al'adanci gudanar su A zaman ranar ƙarshe na zaman makoki bayan rasuwar mamacin. Kamin rasuwarsa, marigayi Alhaji Muhammadu Mai Latun Gumbi shine uban ƙasar Wajaki a yankin ƙaramar hukumar mulkin Wamakko. Ɗan shekaru 80, ya rasu a wata asibiti mai zaman kanta a babban birnin tarayya Abuja. Gwamna Ahmad Aliyu, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, kakakin majalisar dokoki na jiha Tukur Bala Bodinga, sakataren gwamnatin jiha Muhammadu Bello Sifawa da 'yan majalisar ƙasa da na jiha, sarakunan gargajiya, 'yan siyasa, malaman addini da talakawansa na daga cikin mutanen da suka halarci wannan addu'o'in na musamman. Alhaji Muhammadu Mai Latun Gumbi za a ci gaba da tunawa da shi ba wai a matsayinsa na basarake ko shugaban al'umma ba, har ma a matsayinsa na tsohon dan majalisar da ya taɓa wakiltar karamar hukumar mulkin Sokoto yayin jamhuriya ta biyu a shekarar 1983. Ya rasu ya bar matan aure uku da 'ya'ya 22. Malaman addini biyar ne suka gudanar da wannan addu'o'in musamman a ƙarƙashin jagorancin sarkin malaman Sokoto, Mallam Yahya Muhammad Boyi, da babban limamin masallacin Juma'a na tunawa da sarkin musulmi Muhammadu Bello, Liman Malami Muhammad Akura. Sauran su ne mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto akan lamuran cikin gida Faruku Labbo, Sheikh Yahuza Shehu Tambol da kuma Mallam Bello Jibdawa.
Allah ka ji kansa, Allah dukkanin kurakuransa ka yahe masa, kai ne fiye mai yafe kurakurai, Allah ka yahe masa, Allah ka ishe sa, ka ishe iyalinsa, ka ishe mu baki ɗaya. Duk lokacin da za mu tazo, Allah ka sa mu cika da imani.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasiru Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ke yabawa bisa ƙoƙarinta na ci gaba da samar da tallafi ga al'ummomi baƙi mazauna Sokoto. Mai ba gwamnan jihar nan shawara kan al'ummomi mazauna Sokoto, Maryam Suleiman Max, ita ta bayyana hakan lokacin bayar da tallafin kayan abinci wanda mai taimakawa gwamna, wato Honorable Kulle Bello, ya samar ga Kiristoci gabanin shagulgulan bikin Kirsimeti. Ga rahoton wakilinmu. Bayar da tallafin dai na ƙara fitowa da irin namijin ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu, musamman na bayar da tallafi ga kowa da kowa, samar da haɗin kai da ma inganta jin daɗin kusan dukkanin mazauna Sokoto. Da take magantawa, mai ba gwamnan jihar nan shawara kan baƙi mazauna Sokoto, Maryam Suleiman Dimas, ta yaba wa gwamnatin jihar Sokoto bisa ƙoƙarinta na kulawa da buƙatun baƙi mazauna Sokoto, inda ta bayyana cewa wannan ba makawa zai ƙara samar da haɗin kai da zaman lafiya tsakanin juna.
To, Allah ya kara rufe asiri. Mun gode, mun gode. Duk abin da mutum ya zo ya yi a madadin mai girma gwamna, ai daɗi za mu ji.
Mataimaki na musamman ga gwamna Kulle Bello Ogodehin, wanda ya samar da tallafin, ya bayyana cewa samar da tallafin na da manufa ne domin cusa farin ciki ga Kiristoci a daidai lokacin da suke shirye-shiryen soma bikin Kirsimeti. A nasa ɓangaren, shugaban na karamar kwamitin Sokoto ta Kudu, Ya'u Muhammad Danda, wanda mataimakinsa Faruku Garba Soka ya wakilta, ya bayyana cewa wannan na daga cikin shirarwan da gwamnatin jiha take aiwatarwa, musamman na samar da haɗin kai da kuma tafiya da kowa da kowa a Sokoto. Taron waɗanda suka maganta a wajen taron sun haɗa da ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sokoto ta Kudu ta ɗaya, Mustapha Abdullahi Dost, da sakatariyar zartaswar hukumar samar da ƙananan matsakaitan masana'antu, Hajiya Binta Usman, da sauransu, inda suka bayyana cewa gwamnatin jiha na yin duk mai yiwuwa na fitowa da shirarwan da ke da manufar inganta rayuwar al'umma. Da dama daga cikin Kiristocin da suka amfana da tallafin sun yaba wa namijin ƙoƙarin gwamna da masu tallafa masa, musamman wanda suke ƙoƙari na ganin sun cusa farin ciki gare su a daidai lokacin da suke shirye-shiryen soma bukukuwan Kirsimeti. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Ta masu kallo da kuma ne labaran lama mai ganin inganta Haka ma kun ji cewa Sanata Aliyu Magatakarda ya fata alheri. Assalamu alaikum.
State, Umar Namadi of Jigawa, Nasir Idris of